Sanarwa ko kuma in ce tunatarwa. Da yawan mutanen da suka daɗe migration ɗinsu bai yi dropping ba, sai yanzu ne migration ɗinsu ya zo yana dropping a cikin wallet. To an samu wasu suna bi suna kwashe musu Pi a cikin wallet, wasu kuma sun aje a cikin Gmail ɗinsu, ko kuma Gmail ɗin ya kasance bai da tsaro. Wasu kuma sun rubuta shi ne a jikin takarda kuma ba su iya rubuta shi fluently ta inda word ɗin zai kasance daki kan daki ba. Ana samun wannan matsalan guda uku, amma wacce ta fi cin rai ita ce wacce za ka ga an kwashe maka Pi available balance da lockup balance ɗinka. So in ka ga wannan an kwashe maka Pi available balance da lockup balance ɗinka, domin Allah asalin mutanen ne, hackers ɗin ne masu kyau na waje. Amma in ka ga an kwashe maka Pi, lockup balance ɗinka yana nan, to na gida ne, maybe ma na kusa da kai. To da yawa 'yan uwa kuna tambaya na, Abubakar Sadiq, akwai wata hanya da za a iya samu ko a gano? Gaskiya babu, domin Allah babu. Saboda mene? Wallet ɗin Pi Network non-custodian wallet ne, non-custodian wallet that has no third party. Ba wani mutumi a tsakani ko wani software wanda yake tsakani. Ba mutumin da zai iya maka hacking ɗin wallet ɗin Pi sai har in ya kasance yana da passphrase ɗinka. Duk inda ka ga an ɗauki Pi a wallet ɗinka, ana da passphrase ɗinka ne. So yan uwa, ya za a yi kenan? Ba wani wanda zai iya dawo maka da Pi ɗinka ko kuma ya ce wallet ɗinka ka manta passphrase ɗin ko ya ɓace, ya ce zai iya dawo maka da wannan. Babu. No one can refund your passphrase, no one, even Dr. Nicholas ba zai iya dawo maka da passphrase ɗinka ba. Shi sa ya zama sensitive key to unlock your what? Your destiny. So don't play with it. Da yawan mutane sun yi abin ne irin ko in kula, an aje browser passphrase ɗin kawai dai mining nake yi, without knowing. Yanzu abubuwan sun zo sun dan fara bayyana kaɗan daga ciki ne ma. Wasu daga ciki hankalinsu yana tashi, kuma passphrase ɗin is nowhere to be found. Malam Abubakar Sadiq, ba wani abu da za a iya yi? Babu. Yan uwa, shawara: waɗanda ya kasance ba su yi migrating ba, KYC su yana pending, kuma sun yi confirming passphrase, jira suke su yi amfani da wannan. Kun daɗe kun yi generating wallet ɗinku, wasu ma kun kai ma waɗanda suke jira Pi ɗin ya sauka ko kai passing KYC ka koma gurinsu, still sai amfani da wannan daman don su zaluntar da kai. Suna da copy na passphrase ɗinka. Abu ɗaya kamata ka yi kafin kai migration, kai generating another wallet. In kai generating another wallet, ka je step 3 a cikin checklist, ka ƙara reconfirming wannan wallet ɗin, sai kai migration da wannan sabuwar wallet ɗin da ka buɗe. Wannan shine zai iya baka mafita. Ba wanda yake da access. No one has an access to your passphrase if you did that. But in baka yi haka ba, my brother, I'm sorry. Case ɗin nan yana ta faruwa, yana ta faruwa. Na kasa solving wani case ɗazuma kusan guda 500, kuma shi yana zargin wanda ya buɗe ya mai generating wallet ɗin. So yan uwana pioneers masu albarka, Da yawan mutane ba mu da Allah a rai, ba mu da haƙuri, muna da gilli, sannan muna da baƙar mugunta. Shi yasa a wannan voice ɗin da zan yi a yau ne mai wannan lecture da taken suwaye suwawa. Yan uwa, mu yi haƙuri da wannan lecture. Zan ba da haƙuri ne ba don komai ba, saboda zan faɗa abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, kuma ba wani wanda zan ci ma mutunci a ciki, babu. Amma mu mun riga mun ci ma kanmu mutunci, musamman mu 'yan arewa. To suwaye suwawa? Arewacin Najeriya tana da matuƙar haɗin kai da haɗin gwiwa. Akwai wata kalma da ake amfani da ita akan wata ƙabila wanda ya kasance ana ce mata Hausa Fulani. Suwa suke da arewa? Hausa Fulani. Amma yanzu me ya kasance a tsakaninsu saboda a datsa alaƙar da take tsakanin waɗannan mutane biyu? Na farko, ku aje min wannan. Mun kasance mutanen da muke da ƙabilu mabambanta, wanda ya kasance muna zama na haƙuri, zama na tarayya tare da su, waɗanda suke yankin Kaduna, waɗanda suke yankin Jos, waɗanda suke yankin Bauchi, waɗanda suke yankin Nasarawa State ko Minna. Za ka samu gidan Hausawa ne kuma mix ne, haɗe da mene da wasu yaren wanda suka sha bamban da naka. Allah ya sani, ba ta inda aka fara tunanin yadda za a hana mu zaman lafiya sai da aka tusa mana wani abu da ake kiran shi mene? Ethnicity. Ta gefen mene? Religion fanaticism. Ta ina again? Tribalism. Ta ina again? Sai aka zo sai aka yi regionalizing ɗin in different steps. Amma me ya faru? Farko, da aka rasa ta inda za a cire mana farin ciki da ƙiyayya, sai aka shigo mana da shi ta fannin shari'a a jihar Kaduna. Me ya faru da hakan? Sai aka datsa tsakani, sai ya kasance an yi regionalizing ɗinmu, kowa ya ja tunga. Tun daga lokacin primary schools ɗinmu suka lalace. Qualified teachers ɗin da suke professing knowledge with sounded education gabaki ɗaya muka rasa. Aka haɗa mana faɗan mai ƙabilanci, amma sai aka yi turning ɗin faɗan into what? Sai aka sa mana shi into religion riot. Har yanzu baka fahimta ba. Bayan haka, an duba an ga ba wasu mutane da suka rage wanda suke da arziki, mutum biyu a arewacin Najeriya, sai aka ga Hausa da mene da Fulani. Saboda dangantakar da take tsakanin Bahaushe da Bafulatani ya kasance auratayyan da ya shiga ba ta inda za ka iya cire shi. Dalili, manya-manyan malamai da sarakunan da suke cikin gidajen karagar mulkin arewacin Najeriya gabaki ɗayansu Hausa Fulani. Yanzu me ya faru? Ina Bafulatanin, ina Bahaushen? Sai aka ɗauki ƙiyayya ta inda za a haɗa Allah bai yi ba, sai aka fara ɗiban shanun Fulani. Tun daga wannan lokacin muka kasa zaune, muka kasa tsaye. Yau ya kai ga za ka iya ce ma Bahaushe Hausa Fulani, ya ce a'a, Bahaushe daban, Bafulatani da me daban.
Waɗanda suka haddasa wannan abin sun ci riba. Bahaushen da yake arewa da Bakatafi da Baju da Kaninkon da Ibira da Gwandara da yaren Kulu da Gbagi da Gwari da Kadara, duk wanda ya tsallaka daga arewa ya koma yankin kudu, ba abin da suke kallon shi Bahaushe. Amma yanzu me ya faru? Ba wannan peace movement. Duk lokacin da kake so ka samu wata ci gaba a rayuwarka, sai kuna da zaman lafiya, arziki yake samu ya yalwa, mutane suke shiga annashuwa, nishaɗi da rayuwa har su sami ilimi. Duka waɗannan abarbaɗan suna ina? Babu su ko? To ina shugabannin arewa? Mun zo mun zauna a bakin dakali na ƙofar layi ko dakali na kan ƙofar gida, muna musun siyasa, muna sai suwa ne. To sai suwa? Sai suwawa. Ɗan uwa, duk mutumin da ka zaɓe shi daga Kebbi, Zamfara, Sokoto, ya taso daga Jigawa, Yobe, Adamawa, in ya biyo ta gefar Kaduna sai ya wuce wani gari ana ce mai Rijana. Daga ya gitta Rijana ya shiga, yana gitta Rijana ya manta da kai, ya manta daga inda yake, ya manta daga inda ya fito. Ba za ka gane cewa mutanen nan suna da mantuwa ba sai kana zuwa Abuja. Shekara na 19 tun ina ƙarami na san ɗabi'unsu, suna mantawa da ahalinsu. Amma kana kan bakin layin, kana gidan rediyo, kana sai suwa ne. To sai suwa? Sai suwawa. Waye wawan kai? Mutanen da ba sa tare da kai sun ƙi yadda su gina maka future na rayuwarka. Kai ne kake zuwa Islamiyya, kai ne kake zuwa makarantar boko, kai ne ka fahimci wasu abubuwa waɗanda suke baka tarbiyya na addini. Amma mafi a'alansu, yawancinsu, wallahi malami mai ƙur'ani a kan shi izu 60 zai tashi ya ji ya zauna ya jira yaro ko yarinya bata tashi daga bacci ba, ta gama baccin, ta shiga ta wanka, ta fito, ta zo ta karya. Malamin yana zaune yana jira saboda zai koyar da ita karatun addini. In ya gama, ta zo ta zauna, ta shimfiɗa dadduma, da ya fara karatun sai ta ce, "Malam, wallahi na," sai ce, "To ba matsala, ba matsala," saboda yana neman abin da zai zo ya ciyar da iyalin shi. Duk ɗaukaka wanda Allah ya mai da ƙur'anin da yake kan shi, duk ɗaukakan da Allah ya bashi na wannan ilimin, wallahi baya gabansu. Ko wani yaro makocinmu a Wuse Zone 6, Sudan Street, ya dawo daga London, sai Allah ya ɗora mai suna, sai ya ji jini na yaɗa da shi. I was very familiar then when I was in the environment. Me, I'm not a hidden person. Even when I was in Abuja, ni ba ɓoyayye ba ne. In my environment area, and I know I'm a known person. Everybody knows me. Dalilin ƙwallon ƙafa, street football. What happened? Mr. Sadiq. Ya ce, "What's up?" Do you know what happened? Musulmi ne, Bahaushe. Magana ɗaya biyu sai ya turanci. "Ah, Sadiq, ya ne? What's up? Do you know I got a wet mare yesterday?" Na ce, "What?" Ya ce, "I got a wet mare yesterday." Na ce, "Ah, then you should just follow the prescription of the Islamic rules now." Ya ce, "I don't know." Nightmare, wet mare, misali, mutum ne wanda ya mafarki, ana ce mai wet dream. Wanda yake da turanci ya san wasu na ce mai wet mare, wasu na ce mai wet dream. So Wet dream, sai mafarki kamar irin balagar shi ta zo, irin misali dan dai cutting din shi short haka dai, sai ya tashi irin yana buƙatan ya janaba. Sai na ce ya ce shi kai, he didn't know all those things, kawai yayi wanka soso da sabulu. Irin waɗannan mutanen ne suke zuwa su mulke mu. Ina sahun sallah na ji wani yaro, baban shi perm sec ne, amma wallahi tallahi bai iya tahiya ba. Kuma su ake so su gaji kujerar da babansu ya bari. Suwa za su mulke ku? Waɗanda ba su san Allah ba, ba su fahimci mene addinin Musulunci ba. Still su ban mu mu zauna lafiyan masu kaki addinin mu ma sai da suka zo suka yi manipulating din shi. Ta ina? Ta gefen da suka dinga bribing malamanmu. In which aspect? Ya kasance ba ma iya samun natsuwa gamsasshiya tsakanin malami da ɗalibi. Duk lokacin da ka hau TikTok, za ka ga yaro yana yin ma dattijan malamin da ya haife shi yana karantarwa, yana mai raddi. Tsakanin ɗalibin shi da ba wani abu da ake gaya ma wanda zai kusantar da kai Allah da manzansa, sai dai a dinga raddi ga wani. Abinda muka tsinci kanmu kenan a arewacin Najeriya. To su waye suke tafin? Su wawa, su wawa. Yau ina makarantun da ya kamata su mu je? Ina sounded educations ɗin da ya kamata mu samu? Primary school, when I was writing my common entrance a Abacha Barrack, lokacin kafin Obasanjo ya mai da ita Mogadishu, a nan ne common entrance ina. Soja ne da sanda gabanka bayanka, baka isa ka juya kai ba, simply because you are writing an exam alone, so you don't need to turn yourself. Yanzu ya ake rubuta jarabawa secondary school, WAEC, SSCE? Uba ne zai cire ₦50,000 ya biya yaron shi ya rubuta jarabawa, ya sai ma yaron certificate ya biya, kuma ya zo ya walima da party. A ina? Ƙasar arewa. Yana murna, yana kira yaro na ya samu AA. Suwa suke aikata waɗannan? Suwawa. Dan Allah, yanzu ka duba irin abin da suke yi mana. Kai, wata kalma ma ta yi magana take cewa ba mutumin da yake iya ɗauko kitse a wuta, wallahi sai gwani. Duk wannan ɗauko kitsen da muke yi a wuta, har yanzu ba mu shiga taitayin mu ba. Ya kai ga sai da wani Prince Charles ya taso daga kudu yake gasa mana maganan da take dukan rai. Saboda mene? We are enslaving our people. Akan me? Akan Pi Network. Fi sabilillahi, wallahi girman arewa da darajar ta, na rantsi da Allah, ta fi dukkan girman wani mutumi ko mahaluki da yake arewacin Najeriya. Wallahi tutar Najeriya da darajar ta, wallahi ta fi kima da darajar dukkan wani da yake Najeriya. Zai iya tafiya ya bar ƙasar, mutanen ƙasar za su rayu, kuma zai bar ahalin shi. Amma sun tara ma 'ya'yansu abin da ba za su iya cinyewa. Har yanzu ni da kai ne muke fama. Me ya kamata ka yi? Dukkan waɗannan abarbaɗan da kake tunani yana faruwa, sai dama ta zo daga wajen Allah. Allah ya karɓo hakinka da aka tafi makakanninka da iyayenka, sai Allah ya sako da shi ta iska, ta yana, ya kasance ta intanet kake haƙa. Duk ba ka yi wannan tunanin ba. Kana tunanin cewa ba za ka ƙara komawa bawa ba. Suwa suke da wannan ƙarancin tunanin? Suwawa. Abin da nake so ka fahimta, ba ka gane cewa ba su da matsa, ba kai bane a gabarsu. Daga waɗanda suke tarayya da su sai matansu, sai 'ya'yansu. Baka taɓa ganin su suna gida sun fice za su shiga wanka ba. Ni renon masu kuɗi ne, amma ban manta ahalina ba wallahi.
Wallahi baban da ya rene ni a Abuja, Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kan baba, shine silar ilimi na. Za su shiga bayi, kai Omo kake ɗiba ko ruwan sabulu, wallahi suna shiga bayi da sabulun wanka ya kai kala huɗu ko biyar. Ruwan da yake cikin bucket ɗin da za su wanka, sai sun ɗiba wani medicated, wani cleanser an zuba ma ruwan saboda ya zama hygienic water ɗin da za su yi wanka da shi. Kai kuwa in ka je bakin kogi, da kaya ya kainuwa kake watsawa, da ka janyo a rijiya direct bayi kake wucewa. Sai kana da gata za ka samu ruwan ɗumi. Iyayenmu na da, saboda hikima, bayan an gama tuƙa tuwo za a ɗauki wannan ruwan a zuba shi a cikin tukunyan tuwon. Taɓa ce ma mamana, ni ba zan yi wanka in gama wanka in ga ƙanzan tuwo a jikina ba. Kawai dariya ta yi, ta ce min zo. Na zauna. Ta ce, "Abubakar." Na ce, "Na'am ummana." Ta ce, "Ka taɓa ganin mutumin da bai san abinci a duniya?" Na ce, "Babu." Ta ce, "Ka taɓa ganin mutumin da bai mu'amala da abin da zai sa ya wuce mai makoci ko da ruwa ne?" Na ce mai babu. Ta ce, "To hikimar da iyaye suke yi wajen zuba ruwan zafi a tukunyan da aka dafa abinci shine ɗan da suka haifa zai yi farin jini, saboda kowa na son abinci." Yanzu fa ƙazanta ne ko? Waɗancan mutanen sun gama wanka, ta fito daga bayi, man da za ta shafa za ka ɗauka ƙaramin shago ne. Man da yake yatsu daban, man gashi daban, man da ake shafawa a ƙafa, tafin ƙafan daban, man da ake shafawa a tsakanin diddigen ƙafanta zuwa katharanta daban, haka man da za ta shafa a fuskanta daban. Kai da me kake yawo, mai gurguwa? Har yanzu hankalinka bai shiga ba? Dan uwana, duk lokacin da zaka yanke kumba, reza kake siya. In kana da wadatan kuɗi ka ba da 100. In suka je pedicure ko manicure, ₦50,000 ake gyara ƙafansu, a yanke musu ƙumba kuma a yi musu massage su koma gida in nothing less than 2 hour. Iyayenmu mata, saboda hikima da tarbiyyantar da mu akan haƙuri, reza ake samowa a maka sidimolo. Haka ne? Dan uwa, ya kamata duk ka dinga tuna wannan abu. Shin ba ka son 'ya'yanka su taso da tarbiyya da sounded education? Shin kana tunanin wannan Pi ɗin da kake mining har yanzu scam ne? Shin kana tunanin akwai abin da zai zo ya sa maka ka rabu da wannan Pi ɗin? To su waye suke ba da Pi ɗin saboda matsalar su ta minti ɗaya? Su waye? Su wawa. Ka shekara 4 kana mining, ka zo ka ɗauka ka miƙa. Hai, suwawa. Uwa, arewacin Najeriya Allah ya mata albarka na jama'a, Allah ya mata albarka na ƙasar noma, Allah ya mata albarka na bayin Allah, Allah ya mata albarka na ƙananan yara masu addu'o'i a islamiyoyi. Wallahi darajansu Allah yake sauƙaƙa mana a wani lamari. Amma irin wannan ɗabi'un da muke da su, muke yawo da su na ƙin mu faɗa ma junanmu gaskiya, shi yake cin mu tun daga duk duniya har tsakiyan kai. Yan uwana pioneers masu ɗimbin albarka, Ba wani mutumi da za ka zo ka ɓata lokacinka, ka hana idonka bacci, kai gaba da maƙocinka da ɗan uwanka, wai saboda ya tafi ya ƙwato maka hakkinka. Kana kan dakalin gidanku kana sai su honorable wane, to sai su wawa. Ya manta da kai, wallahi ya manta da kai. Ka samu abin da za ka sami 'yanci, ka shaƙi 'yanci, kai mu'amala da 'yanci, ka taimaka ma waɗanda suke da buƙatar neman taimako a tattare da kai. Amma kuma sun biyo ka ta bayan fage, suna karɓan abin da suka san cewa in ka wadata kai masu ma ba za ka musu wannan gambarancin da haukan ba. Sai suka mai da kai suwaye, sai suka mai da kai suwawa. Kar ka yadda ka zama makatan tsinko mangwaro. Daga ranar da aka ga nunanne, in akwai 'yar Fulani ko rina, to makatar ce take shan harbi. Mangwaron na faɗowa zai dira ne ya tafi ya barka. Wannan siffa ce, amma Hausa na ma in ka fahimta, ɗan uwana, ni da kai duka ba mu da inda za mu je da ya wuce wannan yanki da muke ciki. Kuma ka fito daga bakin layinku, ka tsaya a taso yara a islamiyya, ka tsaya a taso yara a makarantar gwamnati, ka ga irin yadda Hausawa suke baza 'ya'ya. Amma har yanzu hankalinka bai dawo ba. Wallahi har in ba mu zo mun sa arewacin Najeriya a ranmu, mun sa Najeriyan a ranmu, mun cire ƙabilanci, mun cire wani bambanci da aka dasa mana na addini ko fahimta na mazhabobi, wallahi muna tare da wahala. Wallahi Bahaushe ne ya ma kanshi kirari, Bahaushe mai ban haushi, na Tanko mai kan bashi. To ya kamata mu cire wannan sunan. Ya kamata dukkan wani wanda yake da take na yankin su ya ajiye. A cikin family na za ka samu waɗanda ba ma sa sallah, kuma they are my family wallahi. Ko wanda ma Inyamura ta aura, she is my family. I cannot deny that. There is no way I would do that, to deny her. No, she is my family because we came from different family, different environment where we live together as a family, no differences, no differences, no. To amma me, har yanzu yana da kyau ka fahimci wasu abubuwa da suke ta tashi, suke ta tashi, kuma har yanzu mun kasa gane menene yake tsungulin mu. Dalili, mun kasance suwaye? Su wawa ne. ‘Yan uwa, mu riƙe Pi ɗinmu. Gaskiyar lamari, abinda zan iya faɗa muku kenan, saboda opportunity makes a thief. Duk mutumin da ya samu dama, in barawo ya samu dama yana sata ko, to he who knows opportunity to steal, aka ce consider him as an honest person. Shine Bahaushe ya ce duk barawon da baka kama shi da kayanka ba, sunan shi mai mamma. Wannan karin maganan da Turanci, ga kuma fassaranta da Hausa. Opportunity makes a thief. He who has no opportunity to steal, consider him an honest person. But another proverb says, if wish were wishes, beggars will ride. Har inda ya kasance samu ne, mabaraci zai tuka mota ko ya tuka jirgi.
To yanzu sai ka samu damar da za ka tuƙa mota, sai kake so a tura ka a baro. Suwa suke da irin wannan tunanin? Suwawa. Ɗan uwana pioneer mai ɗimbin albarka, wallahi Ubangiji Ta'ala yana son ka, yana so na, yana son mu duka baki ɗaya. Amma sai mun zo mun mai da kanmu mutane, sai mun so junanmu, sai mun haƙura da bambancin yanki ko ra'ayi, sai mun haƙura da bambanci, sai mun bar barbaɗanci, sai mun kasance ahali, tsintsiya kuma mai maɗaurin ki ɗaya. Daga lokacin da muka dunkule muka yarda za mu ciyar da yankin Arewa gaba, daga lokacin da muka yarda za mu ciyar da yankin Najeriya gaba, daga lokacin da muka yarda mu mutane ne ba dabbobi ba, daga lokacin duk wanda zai zo gare mu ba zai mana ƙarya ba. Ta ya za mu iya samun wannan gudunmawa? Sai mun cire munafunci, sai mun cire hassada, sai mun cire ƙyashi, sai mun cire rowa, sai mun yadda uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Yan uwana pioneers masu ɗimbin albarka, ba wani abu a rayuwa wanda bawa baya iya samunsa sai da in Allah bai nufa zai zo gare shi ba. Amma menene turban hanyar tafiyar ka ta wajen samun wannan abin? Juriya da haƙuri. Kana yi, to ka ƙara. Suwaye ba sa iya yi? Suwawa. Ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya samu dace, biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Waɗanda suke gida da asu ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar.